Barkamu da safiya, barkamu da shigowa ɓangaren fafatawa. Shirin da ya saba kawo muku labaran abubuwan da suka faru a makon da ya gabata a ɓangaren wasanni. Sunana Ismail Abba Tangalashi. A wannan safiya za mu yi duba akan gasar tennis ta US Open da aka karkare a makon da ya gabata, inda 'yar wasa Emma Raducanu daga Birtaniya ta lashe, sai kuma ɗan wasa Daniil Medvedev shi ma a ɓangaren maza da ya lashe gasar. Za mu je ajin ƙwararru ta ƙasa NNL, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Niger Tornadoes da ake wa lakabi da Ikon Allah Boys suka kasance zakara a wasan da aka gudanar a birnin Enugu. Daga nan kuwa za mu tsallaka nahiyar Turai mu ji irin sabon tarihin da ɗan wasan Manchester United Cristiano Ronaldo ya kafa bayan sake dawowansa filin wasa na Old Trafford a karo na biyu. To bari mu haye kallabin shirin na wannan safiya da batun ƙwallon tennis, inda matashiyar 'yar wasa ta Birtaniya Emma Raducanu ta kasance zakara a gasar tennis ta US Open da aka karkare a makon da ya gabata. Emma Raducanu dai ta kasance 'yar wasa matashiya mai ƙarancin shekaru da ta lashe gasar da ta fito daga Birtaniya, bayan ta sami galaba kan 'yar ƙasar Canada Leylah Fernandez a wasan ƙarshe da suka barje gumi a birnin New York da ci 6-4 da kuma ci 6-3, wanda ya bata damar lashe gasar. Ta kafa tarihin zama 'yar Birtaniya cikin shekaru 44 da ta lashe babbar gasar tennis mai daraja ta ɗaya da ake wa lakabi da Grand Slams. Haka ɓangaren maza shi ma Daniil Medvedev ya lashe gasar bayan ya doke Novak Djokovic a wasan ƙarshe da suka fafata a zagaye na uku na ɓarje gumin da suka yi a birnin na New York. Daniil Medvedev dai ya doke Novak Djokovic ne da ci 6-4, 6-4 da kuma ci 6-4, wanda ya ba shi damar rama abin da Djokovic ya mishi a wasan ƙarshe na gasar Australian Open, inda shi ma Djokovic ya doke Medvedev da ci 7-5, 6-2 da ci 6-2 a gasar ta Australian Open. Wannan rashin nasara ta sa ɗan wasa Novak Djokovic ya gaza haura yawan kambu da 'yan wasa da suka haɗa da Roger Federer da Rafael Nadal suka lashe a ɓangaren tennis. Dukkaninsu waɗannan zakakuran 'yan wasanni guda uku, wato shi Djokovic da Rafael Nadal da kuma Roger Federer, dukkaninsu sun lashe babbar gasa ta Grand Slam har su 20. Daga ƙwallon tennis sai mu je ƙwallon raga wanda ake kira da volleyball a turance, inda tawagar Najeriya ta karkare gasar da ya gudana a birnin Kigalin ƙasar Rwanda a ɓangaren maza kenan a mataki na bakwai. 'Yan wasan na Eagles dai sun yi nasara ne a kan ƙasar Congo da ci 3-0 a fafata wanda suka yi a makon da ya gabata. A zagayen farko Najeriya ta doke Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da ci 25 da ci 10. Haka zagaye na biyu Najeriya ta samu galaba a kan takwarata ta ƙasar Congo da ci 25 da ci 20, sai zagaye na uku da 'yan Najeriya suka doke Congo da ci 25 da ci 22, wanda ya ba ƙasa Najeriya damar kasancewa ta bakwai a jerin ƙasashen da suka fafata a gasar da ya gudana a birnin Kigalin ƙasar Rwanda a ƙarshen makon jiya. Daga ƙwallon raga sai mu je ƙwallon kwando, abinda ake kira da basketball, kuma tawagar Najeriya ta mata dai Tigers tuni mai horar da ita Odi Sajile ya fitar da jerin 'yan wasanni guda 12 waɗanda ko 'yan wasanni guda 13 da za su fafata wa Najeriya wasannin gasar Afrobasket na shekara ta 2021 nan. Najeriya da ita ce ke riƙe da wannan kambu, kuma ya lissafo ko in ce ya jero 'yan wasanni guda 13 waɗanda za su fafata wa Najeriya wannan wasa domin kare kambinta. 'Yan wasan dai sun haɗa da Adora Elonu, sai kuma Elizabeth Balogun da Promise Omukamara da kuma Ezine Kalu. Har wala yau akwai Palace Kunayi Akpana, sai kuma Ifunanya Ibekwe da kuma Ami Okonko, Odera Chidoma, Victoria Macaulay, sai kuma Nicholas Enabo C da Sarah Ogoke, sai Murjanatu Musa da kuma Nkem Uwa a Karawe. Waɗannan su ne 'yan wasanni guda 13 da za su fafata wa D'Tigress, tawagar ƙwallon kwando ta mata ta ƙasa, gasar cin kofin nahiyar Afirka na shekara ta 2021 da mata da za a yi nan ba da jimawa ba. To idan muka tafi ga abin da ya shafi ƙwallon ƙafa, wasu suna kiran ƙwallon ƙafa da uwar wasanni, ko a ce uban wasanni, ko kuma a ce shakundum. To daga ɓangaren ƙwallon ƙafan za mu fara ne da gasar ajin ƙwararru ta ƙasa NNL, inda a makon jiya aka ɓarje gumi a wasannin Super 8 a filin wasannin Nnamdi Azikiwe da ke garin Enugu, inda kuma Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Niger Tornadoes ta zamanto zakara a kakar bana bayan ta doke takwararta ta Shooting Stars a wasan ƙarshe da ci 3-2 a filin wasan na Cathedral da ke birnin Enugu. 'Yan wasa da suka haɗa da Shamsuddin da Ahmadu da kuma Bafan suka zira wa ƙungiyar ta Niger Tornadoes ƙwallayenta a minti na 9 na 58 da kuma minti na 64, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Shooting Stars ta sami ƙwallayenta daga Gafar a minti na 16 a bugun da kai sai mai tsaron raga, sai Kadri da ya zira mata ƙwallo ta biyu a na 87, wanda kuma ya sa ƙungiyar ta Niger Tornadoes ta lashe kakar 2020 zuwa ta 2021 na gasar ta NNL. Da wannan ƙungiyar ƙwallon kafan ta Niger Tornadoes ta samu tikitin dawowa gasar Premier League a ta ƙasa, wato NPFL, a mai daraja ta ɗaya kenan na kakar 2021 zuwa ta 2022. Haka ita ma ƙungiyar ta Shooting Stars da aka doke ta a wasan ƙarshe ta sami tikitin dawowa gasar ta Premier League ta ƙasa NPFL, yayin da ƙungiyoyin Remo Stars da Gombe United su ma suka zama cikamakin ƙungiyoyi guda huɗu waɗanda za su fafata da manyan ƙungiyoyi shahararru a kaka mai zuwa da suka haɗu da Kano Pillars, Enyimba International, Rangers International, irin su Lobi Stars, Nasarawa United da sauransu za su yi ɗauki ba daɗi tare da sabbin waɗannan ƙungiyoyi da suka haro daga ajin ƙwararru. A gefe guda, ƙungiyoyin DMD da El-Kanemi Warriors, dukkaninsu daga garin Maiduguri, sun koma ajin ƙwararrun ta ƙasa NNL, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ekiti United da takwarata ta Bendel Insurance za su ci gaba da dawwama ajin ƙwararrun ta ƙasa NNL, inda kuma za su sake yin ɗauki ba daɗi domin sake neman tikitin dawowa gasar ta Premier League ta ƙasa NPFL a kaka mai zuwa. Tuni dai wasu suka fara hasashen cewa za a fara fafata kakar ta 2021 ne zuwa ta 2022 a wata da hukumar shirya gasar ta Premier League ta ƙasa LMC ƙarƙashin jagorancin Malam Shehu Dikko har yanzu bata fitar da sanarwa a hukumance na lokacin da za a dawo a fara fafata kakar ta 2021 ba zuwa ta 2022. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Akwa United ita ce zakarar gasar da bara kenan bayan ta yi wa ƙungiyoyi 19 da ta fafata da su shal a saman jadawali, wanda ya bata damar wakiltar Najeriya a gasar zakar nahiyar Africa CAF Champions League. Wani labari da ya faru a gasar ta ajin ƙwararru bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Remo Stars ta samu ɗaya daga cikin tikitin da zai iya bata damar fafatawa a gasar Premier League ta ƙasa NPFL a kakar da ta gabata shine mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Remo Stars, Ogunmodede. A rahotanni na cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta CD Feirense ta ƙasar Portugal tana zawarcin wannan mai horarwa domin zuwa ya ɗauki a ƙaramar tawagarta a matsayin mai horarwa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Remo Stars zai da ke nan Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙungiyar da suka fi yawan ƙyanƙyasan sabbin 'yan wasa kuma matasa shekara da shekaru a Najeriya. Ba za mu ji mamaki ba wataƙila don ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Feirense tana buƙatar wannan mai horarwa da ya jagoranci ƙaramar tawagarta. Gasar ta Premier League ta ƙasa NPFL, kamar yadda na faɗa muku, har yanzu ba a san lokaci da za a fara fafata ba, duk da wasu na cewa watan Oktoba nan za a iya dawowa ci gaba da kakar 2021 zuwa ta 2022. Sai dai ƙungiyoyin gasar na ta ɗauki ba daɗi wurin zawarcin 'yan wasa tare da sauya shekansu daga ƙungiyoyin da suke zuwa ƙungiyoyinsu domin ta da komaɗansu a shirye-shiryen fafa ta kakar ta 2021 zuwa ta 2022. Ɗaya daga cikin waɗannan ƙungiyoyi da ke kai goro ta kai mari domin ganin ta kawo sabbin 'yan wasa domin tallafa mata samun nasarar lashe gasar a kakar da kaka mai zuwa ita ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba da ake wa lakabi da People Elephants. Ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Enyimba dai rahotanni na cewa tuni ta kammala ɗaukan ɗan wasan a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ifeanyi Ubah, Abel James, a wato kwantaragi da zai iya zama a birnin na Aba na tsawon shekaru 2. Abel James na ɗaya daga cikin 'yan wasanni da suka yi ƙoƙari kuma suka tallafa wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ifeanyi Ubah a kakar da ta gabata, duk da bata sami tikitin ci gaba da zama a gasar ba domin kuwa ta faɗa ajin ƙwararru ta ƙasa. Haka ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Enyimba ta sanar da ɗaukan ɗan wasa Samuel Kalu daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United. Samuel Kalu ya jima yana fafata wasanni sa a arewacin Najeriya, sai dai kuma yanzu ana gani komawarsa mahaifansa, wato garin Aba, jihar Abia, zai iya tallafawa ɗan wasan wurin samun daman Dawowa da karsashinsa da yi a baya. Haka kuma kungiyoyi irin su Kano Pillars su ma na ci gaba da zawarcin 'yan wasa, domin kuwa rahotanni na nuna cewa ƙungiyar ta Kano Pillars tuni ta gayyato wasu 'yan wasanni a wanda daga ciki za ta tantance domin tallafa mata a kaka mai zuwa ta sake samun damar lashe gasar ta Premier League ta ƙasa NPFL. Bari mu tsallaka nahiyar Afirka. Kowa da ya san hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka CAF ta da cewa za a fara fafata gasar zakarar nahiyar Afirka ƙwallon mata a wannan shekara zuwa shekara mai zuwa. To tuna aka kammala wasannin share fage na shiga gasar ta zakarar nahiyar Afirka a ta mata da ake kira da CAF Women Champions League, wanda kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rivers Angels na Najeriya ita ce za ta wakilci wannan ƙasa da kuma wasu ƙasashen da yankin nahiyar yammacin Afirka a gasar ta bana. Ƙungiyoyin da suka sami gurbi a gasar ta zakarar nahiyar Afirka ta mata guda takwas, wato baya ga ƙungiyar tamu ta Rivers Angels na Najeriya, akwai ƙungiyar ƙwallon kafa ta AS FAR ta ƙasar Morocco, sai kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta AS Mande daga ƙasar Mali. Hasaacas Ladies ta ƙasar Ghana ita ma ta sami damar shiga wannan gasa, sai Mamelodi Sundowns daga ƙasar Afirka ta Kudu da Vihiga Queens ta ƙasar Kenya, sai Wadi Degla daga ƙasar Masar. Sai kuma ɗaya tikitin za a fafata neman shi ne tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Malabo Ladies da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Amani da ke Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Za a raba ƙungiyoyin biyu ne zuwa rukunin A da ba, kuma ƙungiyoyin biyu na farko na rukunin na A da ba za su fafata a wasan zagayen gab da ƙarshe na gasar. Ƙasar Masar ita ce za ta ɗauki nauyin gudanar da gasar a bana, yayin da ba mu san a kaka mai zuwa kowace ƙasa ce, alabishi Najeriya ko Jamhuriyar Nijar ko kuma ƙasar Ghana ko ƙasar Afirka ta Kudu, ba mu san inda za a kai gasar a shekara mai zuwa ba. A ɓangaren gasar zakarar nahiyar Afirka ta ƙwallon maza kuwa, a makon da ya gabata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta nan gida Najeriya, wato Akwa United, wacce ta lashe gasar Premier League ta ƙasa NPFL a kakar da ta gabata, ta doke takwararta CR Belouizdad ta ƙasar Algeria a garin Akwa Ibom da ci 1 mai ban haushi. Da dama daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafan ta Akwa United da ƙungiyoyin ƙwallon kafa a nan Najeriya, wato magoya bayan su kenan, sun shiga jimami duba da cewa wannan ƙungiya ta Belouizdad ta ƙasar Algeria mai horarwanta ya yi alƙawarin cewa ƙungiyar ta Akwa United za ta ɗanɗana kuɗanta idan ta bi ta ƙasar Algeria, duba da cewa a nan gida Najeriya ƙungiyar ta Akwa United ta gaza wurin zira ƙwallaye masu yawa. A ƙarshen makon nan da muke bankwana da shi ne ake fafata wasannin zagaye na biyun, inda ƙungiyar ƙwallon kafar ta Akwa United tuni tana can ƙasar Algeria domin fafata wasa na biyu. Ƙungiyar ta Akwa United za ta buƙaci a samun nasara ko guda ko canja ras domin samun tsallakawa zagaye na gaba a wasannin na share fage na shiga gasar zakarar nahiyar Afirka. Ita ko ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rivers United tattaki ta yi har ƙasar Tanzania, ta je ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Young Africans a da ci 1 mai ban haushi. Kamar yadda kuke gani yanzu a akwatin talabijin ɗinku, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars a Wale Almalan Action shine ya ɗago bugun kusurwa wanda kuma ta yi sanadin ƙwallon da ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Rivers United ta zira ɗaya tilo a ƙasar ta Tanzania. A ƙarshen makon nan dai za a buga wasa na biyu a kamar yadda kuka sani tsakanin ƙungiyar ta Rivers United a nan gida Najeriya a filinta na Amase Maika da ke birnin Port Harcourt ɗin jihar Rivers, inda kuma Rivers ɗin ƙarƙashin jagorancin mai horarwa Stanley Eguma babu abin da za ta buƙata a sai samun nasara cikakke ko kuma ta yi canja ras domin samun tikiti a zagaye na gaba na wasannin na share fagen shiga gasar a CAF Champions League ɗin. Idan muka tsallaka nahiyar Turai, mu fara da ƙasar Ingila, gasar Premier League ta ƙasar Ingila, gasar da ake wa lakabi da cikakkiyar gasa kuma gasa mai zafin gaske. Ɗan wasan ƙasar Masar Muhammad Salah ya samu nasarar zira ƙwallonsa ta 100 a makon da muka yi ban kwana da shi a gasar Premier League ta ƙasar wato Ingila, inda ya sa ɗan wasan na ƙasar Masar ya kasance ɗan wasa na 30 a tarihin gasar a da ya zira ƙwallaye 100.
Kuma Muhammad Salah ya zira kwallaye 100 ne a wasa mafi karanci idan aka kwatanta da 'yan wasannin da suke saman sa, wato 29 na farko kenan da ke jerin 'yan wasannin da suka taba zira kwallaye guda 100 a gasar ta Premier League ta ƙasar Ingila. Alan Shearer, wanda ya fi kowa zira ƙwallo, kafin ya zira ƙwallo 100 a sai da ya buga wasanni guda 124. Yayin da ɗan wasa Harry Kane na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham ya buga wasanni guda 141 kafin ya iya zira kwallonsa ta 100 a gasar ta Premier League. Sai kuma Sergio Kun Aguero na Manchester City, wanda shine dan wasa na biyu da ya fi zira ƙwallo a tarihin gasar ta Premier League, sai da ya buga wasanni 147 kafin ya iya a zira kwallaye guda 100 a gasar ta Premier League. Sai Thierry Henry, tsohon dan wasan Arsenal, daga wasanni 160 da ya buga shi ma a baya zira kwallaye guda 100. Sai kuma Muhammad Salah, wanda ya buga wasa 162 kuma ya zira kwallaye 100 cif cif a gasar ta Premier ƙasar Ingila. Wani tarihi da aka sake kafa a gasar ta Premier ƙasar Ingila shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta kasance ƙungiya ta biyu a tarihin gasar Premier League da ta lashe wasanni guda 600. Kungiyar ta Chelsea dai ta samu wannan galaba ne a wasan da ta buga a ƙarshen makon jiya. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ita ce ƙungiyar da ta fi samun nasara a tarihin gasar Premier League, inda ta samu nasara a wasanni guda 690, sai Chelsea yanzu da ta samu wasanni nasara a wasanni guda 600 cif cif, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta samu nasara a wasanni guda 598, sai Liverpool wacce ke mataki na huɗu inda ta samu nasara a wasanni guda 583. Tottenham ita ce ƙungiya da take mataki na biyar inda ta samu nasara a wasanni guda 483 na gasar ta Premier League. Haka dai a ƙasar ta Ingila, dan wasa sabo na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United Cristiano Ronaldo, bayan shekaru aru-aru da ya da barin ƙungiyar ta Old Trafford inda ya koma filin wasa na Santiago Bernabeu a ƙasar Andalus ya wakilci Real Madrid, daga can ya wuce filin wasa na Allianz ya wakilci Juventus, ya sake dawayya kuma wasansa ta farko da Newcastle dan wasan ya zira wa Manchester United a kwallaye guda biyu. Cristiano Ronaldo dai ya kasance ɗan wasan da ya zira ƙwallaye uku da ƙarshe a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United a wasansa na ƙarshe kafin ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Sai gashi kuma ya sake maimaita inda ya zira ƙwallaye biyu a makon da ta gabata a ragar ƙungiyar ta Newcastle United, wanda ya sa yanzu Cristiano Ronaldo ɗin yana ɗaya daga cikin 'yan wasanni da suka fi zira ƙwallo da ƙwallaye biyu a gasar Premier League duk da ba da shi aka fara ba. Haka dan wasan ya zira United ƙwallo ɗaya a gasar zakar nahiyar Turai a wasan da United ɗin ta yi rashin nasara hannun Young Boys a ƙasar Switzerland da ci 2-1. Idan muka haura ƙasar Italiya, mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma Jose Mourinho shi ma ya kafa tarihi inda ya buga wasanni guda 1000 cif cif, kuma wannan wasa da Jose Mourinho ya buga da 1000 ya zo mar da sammatsi. Sai dai kuma a ƙarshen lokaci ɗan wasan, ko in ce mai horarwan, ya samu murnan nasarar wasa da ya buga na 1000 ne bayan ƙungiyar ta AS Roma ta zira ƙwallonta da ya bata nasara a mintin ƙarshe na wasan. Jose Mourinho dai daga wasanni guda 1000 da ya wakilci ƙungiyoyi da ya wakilta irin su FC Porto, Chelsea da ya wakilce ta har sau biyu, sai Real Madrid da Inter Milan da Manchester United da Tottenham da kuma ƙungiyar ƙwallon kafar ta wato AS Roma da yake ciki a yanzu. Ya samu nasara a wasanni guda 637 inda ya canja ras a wasanni 207, aka doke shi a wasa 157. Jose Mourinho na ɗaya daga cikin zakakuran masu horarwa wanda karansu ya kai tseko a shekarun baya, sai dai kuma yanzu tasowa irin su Pep Guardiola da irin su Thomas Tuchel ya sa Jose Mourinho ya ɗan koma baya. Kuma da haka ne muka zo ga ƙarshen shirin a wannan lokaci. Fatan kun ji daɗin labaran da muka karanto muku, sai ku kasance da mu a mako mai zuwa inda za mu zo muku da sakamakon wasannin dare na farko ko in ce rana ta farko ko makon farko na gasar zakar nahiyar Turai UEFA Champions League kakar 2021 zuwa ta 2022, inda za mu ji yadda wasa ya kasance tsakanin Barcelona da Bayern Munich, haka Liverpool da AC Milan za mu ji yadda ta kaya. Mako mai zuwa ku kasance da mu.